Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji hotunan jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ya ɗauki hankalin jama'a da dama, inda suka jinjina kyawunta a matsayinta na bakar mace wadda ba ta shafe-shafe. Jama'a sun tofa albarkacin bakin su bayan bayyanar sabbin hotunan fitacciyar jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi a dandalin social media. Nafisa na cikin jerin manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai da suka halarci bikin taya Ali Nuhu murnar samun makami a gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu wadda aka yi a Abuja. Wani mai amfani da shafin X, wadda a baya aka fi sani da Twitter, mai suna Anasko Sheka ya wallafa hotunan jarumar tare da jinjina tsantsar kyanta a matsayinta na bakar mace. Matashin ya jaddada cewa lallai Nafisa tana da kyau, kuma cewa ya yarda cewa akwai bakaken mata masu kyau. Ya rubuta a shafinsa na X yana cewa, "Karon farko na yarda da akwai Black Beauty, maganar gaskiya Nafisa tana da kyau." Nan take sai mabiya suka tofa albarkacin bakinsu, inda mafi aksarin mutane suka goyi bayan hakan tare da cewar hakan ya kasance ne saboda jarumar ba ta yi wa fatar da shafe-shafen man bleaching. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.